نحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Darasi na nawa ne yau? Wannan shine karatunmu na 20 a karatun littafin Sahihul Bukhari na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, wanda a yau mun ini 14, mun shiga daren 15 a watan Sha'ban, hijira na da shekara 1446, daidai da 13 ne kuka ce ko? Daidai da 13 ga watan biyu, miladiya suka ce tana da shekara 2025. Idan ba manta ba, muna da cikin Kitabul Ilm, za mu tashi babi na 40 daidai insha Allahu ta'ala, babul ilmi wal 'izati bil layli, babin da yake bayani game da ilimi da kuma wa'azi da dare. Wato ya halatta a yi karantarwa a cikin dare ko kuma a yi wa'azi da dare. قال حدثنا صدقة قال أخبرنا ابن عيينة عن معمر عن الزهري عن هند عن أم سلمة. Wannan shine isnadi na farko da Imam Bukhari ya kawo. Sai ce wa Ma'marun wa Yahya ibn Sa'id an Zuhri wa Amr. Wato da dai isnadin da ya gabata daga Sadaka da kuma Ibn Uyayna, sai yake cewa shi Ibn Uyayna din kuma ya sake rawaitowa daga Amr da Yahya ibn Sa'id an Zuhri, kamar yadda rawaito daga Ma'mar ibn Rashid al-Azdi. Sadaqa shi ne Sadaqa ibn al-Fadl, Ibn Uyayna Sufyan ibn Uyayna, Ma'mar shi ne Ibn Rashid al-Azdi, Az-Zuhri Muhammad ibn Muslim Abubakar, an Hind, daga Hindu, wadda ita ce Hindu bintul Harith al-Firasiyya. Sannan sai Ma'mar, sai Amr da ya riwaya daga gare shi, wanda shi ne Amr ibn Dinar, da kuma Yahya ibn Sa'id, wanda shi ne Yahya ibn Sa'id al-Ansari, an Zuhuri, daga Az-Zuhri. Nan isnadan biyu suka sake haɗuwa. An Hindin, daga Hindu, ita dai Hindun ta gabata, bintul Harith al-Firasiyya, an Ummi Salama, daga Ummu Salama radiyallahu anha, annaha qalat, Ummu Salama take cewa istayqadha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama zata lailatin. Nabi alaihi salatu wassalam ya halka a cikin wani dare, wato ya tashi daga barci. Faqala, ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, maza unzila lailata min alfitan, miye aka saukar a wannan daren na fitintinu, wa ma futiha min alkhaza'in, menene aka buɗe na taskoki, na taskoki. Wato sai zamanto maza unzila lailata min alfitan, wannan babi na fitintinu da azaba da uquba kenan. Wa ma futiha min alkhaza'in, sai zamanto abunda aka buɗa na ainihin rahama da arziki. Sai ya ce aiqizu sawahibal hujari, ku je ku tayar da masu ɗakunan nan, wato yana nuhin matan shi. Sai ce farubba kasiyatin fid duniya, so da yawa kakan ga mai sutura a duniya, ariyatin fil akhirah, amma tsirara take a lahira. Wato so da yawa za ga mutum nan duniya da sutura, amma a lahira zai tashi a tsirara. Ma'anar wannan yana ɗaukar ma'anoni da yawa. Za ka yi ganin mutum a zahiri yana bayyana maka nagarta da addini da kirki, sai an zo lahira sai ga cewa ashe ba haka ba ne, minahici ne yake. Za ka iya samun kasiyatin fi duniya, mace ce a nan duniya tana sa sutura, amma sutura ba irin wanda shari'a ta ce ba. Ya zo lahira sai ga ta taso cikin wanda suke ariya, wanda suke yawo tsirara.
Da haka malamai sun fassara wannan hadisin da ma'anoni daban-daban wanda dukkansu suna shiga a ciki. To wannan hadisin Bukhari ya kawo shi ne don ya nuna cewa ana ba da ilimi da dare, tunda wannan hadisin da dare annabi ya gaye shi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma a ciki akwai wa'azantarwa, tunda ya tsoratar game da fitintunu da kuma mutum ya kasance mai sutura a duniya, ya zamanto a cikin tsirara a lahira. Sai ka rage abun nan ko yanzu. Babu samari fil ilmi, babin da ke nuna tattauna mas'alolin ilimi a cikin dare. Asuli as-samar shine alhadithu fil layl, hira da zance da taɗi a cikin dare. To ya halatta mutane su zauna cikin dare suna tattauna mas'aloli na ilimi, suna karantawa, suna maimaita tsakaninsu. قال حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني الليث قال حدثني عبد الرحمن بن خالد عن ابن شهاب عن سالم وأبي بكر بن سليمان ابن أبي حثمة أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: صلى بنا النبي صلى الله عليه وسلم العشاء في آخر حياته. A nan Muslim, a nan al-Imam al-Bukhari yana riwaya daga Sa'id ibn Ufair. Qala, shi kuma yake cewa haddathani Layth, ya ce Layth ibn Sa'ad al-Misri ya bashi labari. Qala, ya ce haddathani Abdurrahman ibn Khalid, ya ce Abdurrahman dan Khalid ya bashi labari, an ibn Shihab, daga Ibn Shihab, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, an Salim, daga Salim, Salim wanda shine ɗa ga Abdullahi Ibn Umar, wa Abi Bakr ibn Sulaiman ibn Abi Hathma, da kuma Abubakar ibn Sulaiman. Al-Qastallani rahimahullah yana cewa shi Abubakar ibn Sulaiman dukkan wannan littafi na Sahihul Bukhari baya da riwaya a ciki in banda wannan hadisi da Bukhari ya kawo shi a ciki, sannan kuma ya haɗa shi maqrunan da ainihin Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar. Anna Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma qal, Abdullahi Ibn Umar yake cewa salla bina nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam ya muna sallah, sallah ta al-isha, sallar isha'i, fi akhiri hayatihi, a ƙarshen rayuwar shi. Falamma sallama, lokacin da ya sallame daga sallar, qama, sai ya tashi. A wannan sallar isha'i a wani lokaci ake yin ta? Cikin dare. Musamman annabi alaihi salatu salam ya nuna cewa sallar isha'i ba dan kare tsananta mutane da ya rinka jinkirta ta kai dare. Falamma sallama qama, lokacin da ya sallame sai ya miƙe a cikin musulmai, fa qala, ya ce: ara'aitakum lailatakum hadhi, kun ga wannan daren naku da kuke ciki, fa inna ra'sa mi'ati sanatin minha, shekaru 100 na wannan daren da ke zuwa, wato daga wannan dare shekaru 100 masu zuwa gaba, la yabqa mimman huwa ala zahri al-ardi ahadun, ba wanda zai rage cikin mutanen da suke raye a doron ƙasa. Daga wannan daren duk abin da yake mai rai ne, to ba wanda zai ga shekara sama da 100 a gaba. An fahimci wannan? Da haka ‘yan ruƙuya, wannan hadisi ya kamata ya zama muku darasi. In aljani ya rena ka, sai ya ce da shi aka yi yaƙin Badar ko tun zamanin Annabi Suleiman yake. Ina ya rena ka ne. Tunda wannan hadisi ya nuna cewa la yabqa mimman huwa ala zahri al-ardi ahadun, nakiratun fi siyaqin nafi, kenan tufidu al-umum, ba wani rayayye dan adam ko aljani ko dabba wanda daga wannan daren zai ga shekaru sama da 100 masu zuwa. An fahimci wannan? Don haka zancen aljani ya ce maka tare da shi aka yi yaƙin Badar ko tun zamanin Annabi Suleiman yake ko tun zamanin Annabi Isa, wannan shirme ne kawai da wasa da hankali. Sannan ko nuna cewa aljannu na irin waɗannan shekaru 500, 700, ba an dalilin da ke tabbatar da shi. Dalili na shari'a babu. Annabi alaihi salatu wassalam ma hasili cewa yayi a'maru ummati, adadin shekaru na rayuwar da al'umma ta suke yi tsakanin 60 ne zuwa 70. Ba dalilin da ke cire aljannu daga cikin wannan, tunda su ma min ummati Muhammad Alaihi salatu wassalam, suna cikin al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan shi aljani, duniyar shi da rayuwar shi da kai ɗan adam mutum ba guda ba ne. Wanda baka ganin shi, me yasa zaka zo ka ɓata lokacin ka yi ta gaya ma maganganu kana aiki da su? In ya ce maka shi musulmi ne, ta wace hanya zaka bi ka tabbatar da musuluncin shi? Baka ganin shi. Sai za ka ga waɗanda suke da shirme a cikin ruqya, sai mutum ya tsaya aljani ya ta tsara mai maganganu, ya ce ai wane ya aiko ni, shi kuma sai ya gaya mutane ai wannan wance kishiyarta ce ta aiko ta. Sai ga fitina ta bayyana a cikin gida. Wani lokaci har ta kai rabe-raben armi, har ko kuma har ta kai ga rigima ta saka matsala tsakanin dangi, tunda wanka na cikinka an ce shi ya aiko ma aljani, me ya rage? Ko a ce matar ƙaninka ita ta aiko ma matar wanka aljani, kawai shi kenan sai ta samu fitina. Alhali kun mutane wanda masu yawan ƙarya ne. Eh, aljannu dama ai wanda ya iya shiga jikin mutum ya iya cutar da shi, wani dalili kake so bayan wannan da zai tabbatar maka da fasikancin shi? Tunda cutar da musulmi fasikanci, to gashi shi an kama shi da fasikancin, kuma fasikin yake baka labari kana karɓa. Alhali Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Waɗansu ma abun nasu ya wuce wannan, aljannun ma ke ba su magunguna. Ko ka samu mutum shi ma yana da wani aljani na musamman da ya zo ruqya sai ya tada nashi aljanin, sai ya bashi labari kan wannan aljanin. Wannan duk shedanci ne, duk shedanci ne da jahilci na yan ruqya da suka afka ma, wanda waɗansu sun koma kamar bokaye. Ka zo gurin ɗan ruqya ya ce ka je ka ɗebo ƙasar kabari, saboda an ma sihiri ne da ƙasar kabari. To ta inda aka hau tana ake sauka. Shi yasa kamin ka ankara da yawan sun koma bokaye, ko kuma alal aƙalla mutum ya zan ɗan bid'a bai sani ba. Hatta wannan hirar da aljanu, waye baka izinin hirar da aljanu kai ta surutu na banza wannan da waye baka wannan izini? Nabi alaihi salatu wassalam a hadithin Uthman ibn Abi al-As da ke cikin Sunan Ibn Majah, da Uthman ibn Abi al-As ya zo ya ce aljani na rikitar mai da sallah, in ya zo yana sallah bai sai ya rinka rikicewa. Da Annabi ya bugi ƙirjin shi alaihi salatu wassalam, da ya bi ƙirjin shi sai ya ce ukhruj ya adu wallah, ka hita ya kai maki Allah. Iyakacin abin da Annabi ya gaya mai kenan alaihi salatu wassalam. Babu wani zancen hira ko rakodar kasusuwa da duk wannan ɗan ruƙya ne suka kawo musu. Dukkan shi ɓata lokaci ne da rashin sanin abin da ya kamata. Haka wannan hadisi, waɗansu daga cikin jahilai masu inkarin hadisi suka ce wai abin da yake nunawa, wai Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa kamar za a yi tashin kiyama daga ranar zuwa shekara 100. To kaga masu sukar hadisai, wani lokaci mutum yakan fara baiwa hadisi wata ma'ana ce mummuna. In ya baiwa hadisin ma'anar mummuna, dan dama yana so ya ɓata huskar hadisin ne, to sai ya gini kan wannan dan ya rusa hadisai. Wanda wannan hadisin ba Annabi alaihi salatu wasallam yana nuna cewa za a yi tashin kiyama daga wannan daren zuwa shekara 100 ba, ba haka ake nuhi. Wanda wannan dama yana daga cikin salo na yan bid'a. In ka ɗauka kamar yanzu misali, in ba ku da waƙin abin da yake faruwa, wannan ƙaton jahilin wanda ake kira Masussuka, irin wannan salon ne yake yi. Yakan karanta hadisi, in ya karanto hadisin daga ɓangaren shi, shi sai ba hadisin wata ma'ana wadda ita ma'anar kuma mara kyau ce, kuma sai ya gini kan ma'anar shi, shi da ya ba hadisin, kuma sai ya rusa hadisin. Ko yau ɗin nan na ga wani bidiyon shi wanda yana karanta wani hadisi da ke cikin Sahih Bukhari. Na ɗaya dai bai iya karanta hadisin ba, saboda isnadin yadda ya karanta shi ba daidai ba ne. In gaban ɗaliban ilimin hadisi ne za a yi mai dariya. Ka zo kana ta karanta isnadi, kana ta cewa haddathana, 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 waɗannan malamai na suka ganka suka baka hadisin? Duk da naje yana tinƙaho cewa a je a bincika, shi da ya karatu bai taɓa zuwa na biyu ba, kullum na ɗaya ke zuwa. To bata amfani ka a hadisi ba, saboda ko isnadi baka iya karanta ba. Sannan na biyu, da ya karanta hadisin Ibnatul Jawn, wanda Annabi alaihi salatu wassalam, mun karanta shi da ku a Bulugul Maram, wanda da Annabi ya aure ta alaihi salatu wassalam, da ya nemi ta matso kusan shi sai ta yi girman kai ta ki zuwa. To shi sai ya fassara hadisin cewa kawai ana tahe ne, Annabi ya zo gurin wani, ya zo wani guri alaihi salatu wassalam, wai ya ga wata mata kawai, matar mutane, wai sai ya nemi ya ɗora hannun shi a kanta. To.
To kaga nan me yake sawwara mutane? Hadisin ya ci mutuncin Annabi, gini kan wannan ya za a ci wannan hadisin gaskiya ne. To alhali kuma shirme ne. Haka bai ban in ya tashi kwaso hadisan da wanda suka inganta da wanda ba su inganta ba, duk sai ka je yana kawo hujja da su. Mu da muka yadda da hadisai, in za ka kawo muna hujja, ka kawo muna hujja da hadisin da mun yadda da shi. Amma sai ka je yana karantawa ga wani hadisi an ce lokacin da Allah ya so ya halicci kanshi, ya halicci wani doki, ya sa dokin yayi gudu, da dokin yayi zuwa, sannan Allah ya halicci. Kaga wannan shirme ne, ƙarya ce, ba malamin hadisin da zai yadda da wannan hadisi din. Da haka dai irin waɗannan 'yan cirani haka suke shigowa a ilimi. Kuma abin da zai baka tausayi, in ya zo ya kwaɓa jahilcin sai ga yana bushiya da dariya, kamar yana ganin ya zo da wani abun a zo a gani. Ya karanta hadisi, ya ja biyu, ya haɗa, ya ce waɗannan suna cin karo da juna. Kai ne baka fahimci ma'anarsu ba. Abin da muke ce waɗannan mutanen, kamin kai inkarin abu kana buƙatar ka san shi ta kwana. In kana son kai inkarin hadisi, ka je ka karanta ilimin hadisin, ka nitse, malaman hadisin su yadda ka sani. Amma yanzu ba zan tashi ba baina ashiyatin wa duhaha haka kawai yanzu in ɗauko ƙa'idodin likitoci in ce duk ƙarya ne, sai a bincika kai ina ka karanci likitanci, sai in ce a kawai littattafan likitocin da nake karanta da kaina nake musu fassara da kaina. Ina ganin in masu saurare suna da hankali za su watse su bar min guri, saboda sun san shirme ne. To haka duk ilimi yake. Duk ilimi in kana so ka saka baki a ciki, ka je ka koyi shi da kwana. Ba a magana cikin duniyar ilimi da jahilci. In ba haka ba sai a rinka kallon ka tsirara a kasuwa, kai kana aza bijinta kake. Dan daman galibi wanda suke tara su ba a zancen karatu. A cikin ɗaya daga cikin malamansu na bibiyo waɗansu bidiyo, za ka ji in ya zo ya fara darasi da ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka ji suna ce amin. Wallahi alazim, wannan al-Kishnawi, wannan Isma'il, wa suke ce mishi, Isma'il ko Khalid ne, Isma'il Zakariya na Katsina, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka ce well, tun da wanda ke cewa amin har ajiya a sauti yan gaba gaba ne kenan ko su ne wanda suke kusa da malami, shine in yayi magana, in suka yi magana za a ji a sauti. To yan gaba gaba din ne, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka ji na ce amin, bismillahir rahmanir rahim, amin. Bai ma kai ga addu'ar ba. Wanda bai ma iya tantance addu'a da kuma isti'aza, wai waɗannan su ne sharrul baliyati ma yudhik suka ce. Mu je waɗannan mutanen, insha Allah za mu samu lokaci wanda za mu yi darussa a kansu, saboda mutane su fahimci ina aka dosa. Kar ka ga wani ya zo ya cika kujera da babbar riga ka aza ilimi ne, tulin jahilci ne kawai cikin rigar malam. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا الحكم أنه قال سمعت سعيد بن جبير يروي عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال. Anan Bukhari ya ce malamin su Adam ibn Abi Uwais ibn Abi Iyas ya ba su labari. Qala ya ce haddathana Shu'ba, ya ce Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti ya ba su labari. Qala ya ce haddathana al-Hakam, ya ce al-Hakam ibn Utayba al-Kindi ya ba su labari. Shi kuma yake cewa sami'tu Sa'id ibn Jubair, ya ce na ji Sa'id dan Jubair yarwi an Ibn Abbas, yana riwaya daga Abdullahi ibn Abbas, annahu qala, cewa Abdullahi ibn Abbas yana cewa bittu fi baiti khalati Maimunata bint al-Harith zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ya kwana a ɗakin Maimuna wadda ‘yar uwar mahaifiyar shi ce, Maimunatu bintul Harith, wadda mata ce daga cikin matan Annabi alaihi salatu wassalam. Wanda kaga kamar da muka yi a baya, Abdullahi ibn Abbas yana da mashiga a gurin Annabi alaihi salatu wassalam mafi karanci guda biyu. Ta ɓangaren Annabi alaihi salatu wassalam ɗiyan wa da ƙane suke, saboda Al-Abbas shine baba Abdullahi, Abdullahi kuma shine baba Annabi alaihi salatu wassalam. Kenan kaga da Abdullahi ibn Abbas da Annabi alaihi salatu wassalam ɗiyan wa da ƙane suke. Sannan ita kuma Maimuna bintul Harith ‘yar uwa ce ga mahaifiyar shi Abdullahi bin Abbas. Da haka sai zamanto yana da hanyar shiga gida Annabi alaihi salatu wassalam ta dukkan waɗannan huskokin guda biyu. To shine wata rana ya zo gidan sai ya kwana. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama indaha fi lailatiha. A cikin wannan daren kuma Annabi alaihi salatu wassalam yana a ɗakin ta ne, yana a gurinta.
Fa salla an-nabi sallallahu alaihi wa sallam al-isha'a, sai annabi alaihi salatu wassalam ya sallar isha'i. Thumma jaa ila manzilihi, sannan ya zo a gurin masaukin shi. Fa salla arba'a raka'atin, sai ya sallaci raka'a huɗu. Thumma nama, sannan sai ya barci. Thumma qama, can sai ya tashi. Thumma qala, sannan sai annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, namal ghulayyin, wannan yaron yayi kwana ne, au kalimatan tushbihuha, ko ta kalma makamanciyar wannan ya faɗa. Thumma qama, sannan sai annabi alaihi salatu wassalam ya tashi. Fa qumtu an yasari, sai na zo na tsaya a hagun shi. Akan ce yasar ko yisar da yi mashinun kasra, da yi ma ya'un kasra, kamar yadda zaka ce shamal, shimal. Faja'alani an yaminihi, ya sanya ni a hannun shi na dama. Fa salla khamsa raka'atin, sai ya sallar raka'a biyar. Thumma salla raka'ataini, sannan yayi sallar raka'a biyu. Thumma nama, sannan sai ya kwanta ya barci. Hatta sami'tu ghatitahu, da ya barcin nan sai da ina jin iskar shedar shi a lokacin da yake kwana. Nan ba saraga ake nuhi ba. Aw khatitahu, akan ce ghatit ko kuma ghatit. Thumma kharaja ila sala, bayan wannan sai ya hita sallah. Ma'ana ya barcin da bai mai nauyin da zai rasa. Daman kun san malamai sukan ce barci an mutum yayi kwana ya kasu gida biyu. Idan kai kwana mai nauyi wanda shine baka san abin da yake faruwa kewayenka ba, idan kana da waya misali ta faɗi a hannunka baka sani ba, ko in wani ya shigo ya hita baka sani ba, to irin wannan sallah in kana da arwalla to arwallarka ta kare. In ka tashi zaka yi sallah dole sai ka maimaita, sai ka sake arwalla. Amma idan irin kwanan da kana rumce ne, amma kai da komo duk abin da ke faruwa kana tuna da shi, kana jin shi, to wannan bai bata sallarka, bai bata arwallarka kai. Sannan annabi alaihi salatu wasallam asali ya ce tanamu aynaya wala yanamu qalbi, idanuna biyu su suke kwana amma zuciyata ba ta kwana. An fahimci wannan kenan. Gaga annabi alaihi salatu wasallam yana da bambanci da mutane a wannan babi. To wannan hadisi abin da yasa Bukhari ya kawo shi a nan, saboda wannan abin da ya faru cikin dare ya faru, kuma matsala ce ta ilimi. Kenan wannan sai nuna cewa cikin dare ana iya ƙara ma juna ilimi ko tunatar da juna, ba matsala ba ce. Sannan abu na uku a cikin wannan hadisi, Abdullahi ibn Abbas, annabi alaihi salatu wassalam ya koya mishi yadda ake tsayawa tare da liman. Shi ne idan za ka yi sallah za ka tsaya ne dama ga hannun liman, idan daga kai ne sai shi kawai. To Abdullahi bin Abbas da yau sai ya tsaya hagu. A riwayar da ke cikin Sunan Abi Dawud ya ce sai annabi alaihi salatu wassalam ya kama shi, sai ya dawo da shi ta bayan shi, sai ya maida shi a hannun dama. Babu hifzil ilmi, babin da yake nuna har da ce ilimi. قال حدثنا عبد العزيز ابن عبد الله قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: إن الناس يقولون أكثر أبو هريرة. أنا بخاري أنا رواية عبد العزيز ابن عبد الله المدني قال شيخ حدثني مالك، مالك ابن أنس إمام دار الهجرة يا باشي لاباري، عن ابن شهاب، دقى ابن شهاب محمد ابن مسلم ابن شهاب الزهري، عن الأعرج، دقى الأعرج عبد الرحمن ابن هرمز، عن أبي هريرة، دقى أبو هريرة رضي الله عنه أنه قال، أبو هريرة كي أكثر الناس، أكثر أبو هريرة يتي إن الناس كي mutane suna cewa innan nasa yaqulun, mutane suna cewa akthara Abu Huraira, Abu Huraira ya yawaita rawaita hadisi da ba da hadisi da karantar da hadisi. Yace walaula ayatani fi kitabillah, ya ce jama'a in ba don waɗansu ayoyi biyu da ke cikin littafin Allah ba, ma haddathtu hadisan, da ba wanda zan gaya ma ko hadisi ɗaya. Summa yatlu, in Abu Hurairah yake wannan magana sai ya karanta maganar Allah da yake cewa innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna, ya ce ila qawlihi ar-rahim, har zuwa ayar da ke bi mata daidai inda Allah yake cewa ar-rahim. Wato Allah yana gayi ne cewa innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat, wanda suke ɓoye abin da muka saukar da shi na hujjoji, wal huda, da kuma shari'a, Min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, bayan mun bayyanar da su ga mutane a cikin littafi, to ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Waɗannan su ne Allah yake la'antar su, kuma dukkan masu la'anta sukan la'ance su. Sai Allah ya ce illal ladhina tabu wa aslahu wa bayyanu, sai yanda suka tuba, suka gyara ɓannar da suka yi, suka bayyanar da gaskiya din, fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Waɗannan su ne Allah yake karɓan tubansu. Allah ya ce kuma lalle ni ne Ubangiji mai gafara kuma Ubangiji mai rahama. Da haka sai Abu Hurairah ya karanta mutane waɗannan ayoyin biyu. Wato yana so ya ce musu in ba dan waɗannan ayoyin da suka haramta ɓoye ilimi ba, da ban zauna ma na karantar ba, ballantana ku ce na ba da da yawa ko na yi ɗan kaɗan. An fahimci wannan? Kun san daga cikin matsalar da ake samu wani lokaci, mutane sukan yi wa masu ilimi shishigi. Kai ba kai karatu ba, shi kuma wanda ya karatun ka ce bai iya ba, ko so kake yayi abin da kai kake so. Wanda ita ce matsalar da yawa daga cikin masu bibiyar karatukan malamai. Wai tsammanin ka in malami ya zauna ya ga abin da zai maka daɗi wanda kai kake so. Shi da kanshi in malamin na gaske ne, ba abin da yake so yake gayi ba, abin da Allah yake so da yake gayi. Shi da kanshi zai karanta wata ayar shi ta taɓo shi, haka zai daure ya fassara ta. Ba ku ji Aisha take cewa Annabi alaihi salatu wassalam da yana ɓoye wani abu cikin Qur'ani, da ya ɓoye inda Allah ya ce wa takhshan nasa wallahu ahaqqu an takhshahu. Da akwai abin da Annabi zai ɓoye Qur'ani, da ya ɓoye wannan, saboda shi ne ake magana akan shi ana. To in ya zamanto kai mai wa'azin, kai da kanka aya ta kan bi kanka ko hadisi ya to ya rage kuma kowa ya haƙuri, in ta biyo kanka kashe ka gyara, iyakacin ta kenan. Amma dai malamai ba daina wa'azin za su yi ba, kun ba canza maganar Allah za su yi ba dan kai ka ji daɗi. Inna ikhwanana min al-muhajirina. Yanzu Abu Hurairah yana so ya maka bayanin dalilin da yasa hadisan shi suke da yawa, waɗansu daga cikin sahabbai ba su da irin wannan hadisan masu yawa. Yace ƴan uwana daga cikin ƴan uwanmu daga cikin muhajirai wanda suka yi hijira daga Makka suka zo garin Madina, kana yashghaluhum as-safqu bil aswaq, kasuwanci ya shagalce su. Tunda mutanen Makka dama an san su da kasuwanci, har Allah ya ba da labari ay li ila fi Quraish ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayf. Wannan ababin kasuwancin da suke kenan, su yi balaguro a cikin sanyi, su yi balaguro a cikin zahi saboda kasuwanci. To da aka zo garin Madina, to suka ƙara shiga cikin harkar kasuwancinsu. Wa inna ikhwanana min al-ansar, ƴan uwana kuma ko kuma ƴan uwanmu daga cikin mutanen Madina, kana yashghaluhum al-amalu fi amwalihim, su kuma aiki a gonakinsu ya shagaltar da su, su kuma manoma ne, masu gonaki ne, masu lambuna ne. Wa inna Aba Huraira kana yalzamu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi shiba'i batnihi. Abu Huraira kuma yana lazimtar Annabi ne alaihi salatu wasalam da ƙoshin cikin shi. Shi in ya tashi abin da yake nema, in ci ciki na ya cika, da cikin ya cika to ba ta buƙata bayan wannan. Ba ruwan shi da wani sayan gida ko kuwa wani noma, a wani shago a kasuwa, a aure, duk ba su gaban shi. Shi ya cika ciki ya bi Annabi kawai alaihi salatu wassalam. Shi yasa duk inda Annabi ya shiga ya hita, to tare da Abu Hurairah ne, sai dai ya shiga gurin iyalin shi, sai dai Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga gurin iyalin shi. Da haka ya ce wa yahduru ma la yahduruna. Shi Abu Hurairah yakan halarci karatuttukan da waɗancan 'yan kasuwa da waɗancan manoma ba su halarta ba. Wa yahfazu ma la yahfazuna, yakan hardace abin da ba su hardace ba. To kaga in za ka yi makanka adalci, kana kasuwa shi yana gurin karatu, kana gona shi yana gurin karatu, kuma sai aka zo akan mas'alar karatu, dole an iya ɗara ka. Haka ne ko ba haka ba? To kaga wannan sai ya zamanto bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam, tunda an buƙaci ilimi, Annabi ya rasu, to su waye suka yi karatu da gare shi alaihi salatu wassalam? Shine sahabbai. To Abu Hurairah kuma yana daga cikin waɗanda sun lazimci Annabi alaihi salatu wassalam. Da haka sai ya zamanto yana yawan ba da hadisai. To irin wannan har yanzu zaka iya ganin shi. Mutane ne ba mamaki kun yi karatu tsangaya ɗaya ko makaranta ɗaya, kai ka ci gaba da karatu, su kuma sun watse, saura sun yi kasuwa, saura sun yi wajen aikin gwamnati, saura sun shiga aikin hannu. In aka zo aka haɗu a matsalar addini, in za su yi ma kansu adalci, waye malamin su? Kai ne malamin su. Da haka wanda suke da fahimta daga cikin sai ga in suna da tambaya za su tambaye ka, don sun san wannan ne fagenka. Kamar yadda kai ma in kana so ka ji farashin kasuwa, wannan ne fagen su. To amma kai ka je kasuwa, shi ya je makaranta, matsalar addini za ta so kuma kana so ka yi mishi katsalanda. Ai wannan ba adalci a ciki.
Shi ne abin da mutane ke yi ma malamai a yau. Mutum da kamin ma ya yi fatawar sai ya ce shi bai yi karatu ba, amma dai wannan abin haramun ne. To wahayi Allah ya maka tunda ka ce ba kai karatu ba? Ko ga mutum yana gardama da malamai, irin wuraren da ake haɗuwa tsakanin malamai da sauran waɗanda ba malamai ba, kamar irin wajen jana'iza, irin wajajen ɗaurin aure ko sauransu, sai ga mutum yana rigima, bai iya ka aya, bai iya ka hadisi, amma dai kuma shi bai yadda ba. قال حدثنا أحمد بن أبي بكر قال حدثنا محمد بن إبراهيم بن دينار عن ابن أبي ذئب عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قلت يا رسول الله عليه الصلاة والسلام، إني أسمع منك حديثا كثيرا أنساه. قال: أبسط رداءك. فبسطته. قال: فغرف بيديه ثم قال: ضمه. فضممته، فما نسيت شيئا بعد. Bukhari ya ce حدثنا أحمد بن أبي بكر قال shi kuma yake cewa حدثنا محمد ابن إبراهيم ابن دينار عن ابن أبي ذئب، daga Ibn Abi Dhi'ib Muhammad da Abdurrahman kenan, عن سعيد المقبري، سعيد ابن أبي سعيد المقبري، عن أبي هريرة، daga Abu Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa قلت يا رسول الله, Abu Hurairah ce ya manza Allah alaihi salatu wassalam, إني أسمع منك حديثا كثيرا أنساه, nakan ji hadisai da yawa da gare ka wanda nake manta su wani lokaci. Qala, sai annabi ya ce ubsut rida'aka alaihi salatu wassalam, ya ce ka shinhiɗa mayahinka, wato malullubinka da kake yabawa akan kafadunka. Yace fa basattuhu, kawai sai na shinhiɗa. Qala, ya ce fa gharafa bi yadayhi, sai na kamar ya kwaso ne, kamar irin in zaka kwaso wani abu, sai hada hannayen shi biyu yayi kamar ya kwaso wani abu, sai ya sa akan wannan malullubin na Abu Huraira. Thumma qala, ya ce dummahu, ya ce ka rungume shi, wato ka lulluɓa shi ga jikinka. Yace fa damamtuhu, sai na lulluɓa shi a jikina. Fama nasitu shay'an ba'du, daga wannan lokacin ba wani hadisin da na ƙara mantawa. Da haka in matsala ta taso, in akwai hadisi a kanta, in dai Abu Huraira ya taɓa ji dai, to yana sane, sai dai in ya ga ba maslaha ya ja baki ya shiru, sai ya shiru shi, amma bai ba zancen mantuwa ba. Shi yasa ɗaya daga cikin khalifofi na Banu Umayya ya jarraba Abu Huraira, ya ce a je a kira mai shi. Da ya zo sai ya ce ma wani marubuci, ya ce ka shiga bayan labule, duk abin da yake gai na hadisai ka rubuce su. Aka zo, Abu Huraira ya ta gayin hadisai, ana ta yana ta shi bai sa ana rubuta ba. Ya ce mishi to ya gode, Allah saka da alkhairi, ya tahe shi. Shekara ɗaya sai ce aje a kira shi. Aka kira shi, sai ya ce hadisan da ya ba da a bara, hadisi kaza da hadisi kaza, da ya maimaita su. Ya sake maimaita su, da aka ɗauko rubutun da aka yi da wanda ya karanta, ko harafi guda bai canza ba. Saboda mai Allah ya karɓi addu'ar Annabi alaihi salatu wasalam. To irin wannan ne wani wanda Fatiha ma ya kasa karanta da kyau sai ce ya zai a ce mutum ɗaya ya har da ce hadisai dubu nawa? Saboda ba harkar ka bace. Eh, ba harkar ka bace. Ko yanzu baka ga wanda Allah ya ba su baiwar lisahi, 'yan kasuwan nan musamman wanda ba su iya harkar buga calculatrice ba, da ƙwaƙwalwa in miliyan 100 za ku lisa da ƙwaƙwalwa ne. Kaza in an sa cikin kaza an rage kaza, nawa zai yi? Sai ce maka kaza. Kana nan kana buga kamin shi ya gama ya gani. Daman kwakwalwar ta kace gajiyayya, shi a caje take. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثني ابن أبي فديك بهذا أو قال غرف بيده فيه. Bukhari sai sake kawo wata riwaya mai karfafar da abin da ya gabata da isnadin shi dai har zuwa ga isnadin da ya gabata kenan, har zuwa ga Ibrahim ibn al-Munzir qala, ya ce haddathana Ibn Abi Fudaik, ya ce Ibn Abi Fudaik ya ba su labari bihadha, da kwatankwacin irin riwaya da ta gabata, au qala, koko cewa yayi a maimakon gharafa bi yadayhi, cewa yayi gharafa bi yadihi, sai ya zamanto da hannu ɗaya ne yayi kamar ya kwasa. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني أخي عن ابن أبي ذئب عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: حفظت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وعاءين. أنا بخاري yana riwaya daga malamin shi Ismail ibn Abi Uwais. Qala, shi kuma ya ce haddathani akhi, ya ce dan uwan shi ya bashi labari, wanda shine Abdul Hamid ibn Abi Uwais, an ibn Abi Dhi'ib, daga Ibn Abi Dhi'ib Muhammad na Abdurrahman kenan, an Sa'id al-Maqburi, daga Sa'id al-Maqburi, Sa'id ibn Abi Sa'id kenan, an Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu an annahu qala, ya ce hafiztu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wi'ain, ya ce na hardace Mazubi biyu, kamar ka ce burga mai biyu daga Annabi alaihi salatu wassalam. Yace fa amma ahaduhuma, amma ɗaya daga cikin mazubin guda biyu, fa basastuhu, na watsa shi cikin mutane, wato na karantar da shi, na gayi, na yi bayani. Wa amma al-akharu, amma ɗaya mazubin, ɗaya jakar, falau basastuhu quti'a hadha al-bul'um. Yace ɗaya jakar da zan zazzage ta in yaɗa ta, da wannan makoshin na ba zai kai labari ba, wato da za a yanka shi. Wannan abin da yake nuhi, wato hadisai na fitintunu ko hadisan da Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da labarin waɗansu mutane da za su bayyana, wanda Abu Huraira ya gansu, kamar imratu sufaha, jagorancin marasa dubara ko kuma jagorancin yara. To irin waɗannan hadisan ka zo kana yaɗa su, wanda suke tahiya akan suna nan tahi ba za ka kai labari ba. Amma ba yana nuna hadisan da suke bayanin tsantsar ibada, aqida, hukunce hukunce ba wanda yake nufi ba. Yana nuna ahadithul fitan. To kaga wannan yana karantar da malami cewa akwai ilimin da in ka san ka gaye shi, gaye shi baya da wani amfani a lokacin, to kar ka gaye shi. Ai kun ga Annabi alaihi salatu wassalam da ya karantar da Mu'adh dan Jabal cewa wanda ya mutu da tauhidi zai shiga aljanna. A lokacin sai ya ce Mu'adh sai ga wannan falala ce, ya kamata a gaya musulmi. Sai ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ba zan yi mutane albishi? Ya ce la, ya ce kar ka gaya musu, saboda in ka gaya musu za su iya dogaro kan wannan su rage aiki. To Mu'adh bin Jabal bai ga hadisin ba sai da ya zo mutuwa, sannan ya karantar da hadisin don gudun kuma kada ya afka ma hanin da shari'a ta yi na cewa mutum kar ya ɓoye ilimi. To tunda ya ga yanzu mutane sun fahimci addini, an yi ƙwari, to shi kenan sai ya gaya musu ainihin hadisi. Kaga wannan wani lokaci matasa ba su fahimtar wannan. Wani lokaci za ga wani lokaci mutum ne zai zo, kai ne malamin mai karantarwa, amma shi yake so ya ɗana ka bisa kan wani abu ka buga shi. Malam, ba ku ganin ana kaza, kun yi shiru kun ƙyale. Kai da shi gari ɗaya kuke, ta yi ma ya hika labari. Wani lokaci waɗansu labarun kai baka ma samu su, amma shi yana samun su, amma kuma sai ya zo ya karatu shi kamar bai yi su bai huce. To kar ka nace dole dan mi ba a ci kaza. Kamar Ibn Uthaymeen ne rahimahullah, wata rana wani daga cikin matasa irin yan zahin kan nan ya tashi: "Wallahi malam, ku ji tsoron Allah, gwamnati na kaza, an gina gidajen bankuna masu cin riba, ana kaza, ana kaza, ana kaza, kuna gani kun kima gwamnati nasiha." Duk sai da ya bar shi gama shirman shi. Ya ce mishi: "Tambaya ɗaya zan maka, ya kai kasan ba mu gaya musu ba? Tunda dai mu da ke mu'amala da su, ko lokacin da muke zuwa gurin su baka, amma yanzu ka hukunta cewa ba mu gayi ba. Ya akai kasan ba mu gayi ba? Wa ya gaya ma ba mu yi wa'azin ba?" Yana da amsa? Ba ya da amsa. Shi ne lokacin Usama radiyallahu anhu, lokacin Usman bin Affan, wanda suka zo gurin shi suna ta maganganu, ya ce: "Na rantse muku da Allah, Allah ya san cewa inni la ansahuhu sirran, abinda nake ganin duk ya kamata in gaya ma Usman, tsakanin ni da shi ina gaya." Da haka wani lokaci wasu ba sa fahimtar wannan karatu, sai ya ce a hito a fasa kawai, mai rai yayi rai, mai mutuwa ya mutu. Wani lokaci waɗansu maganganun da malami zai gai wanda ba su da wata doguwar fa'ida, sai ta zama dalilin ma sai a ce an rufe majalisin naka. To me aka yi? Ko kuma a ce to shikenan, an kwashe ka, an kai ka kurkuku, an aje. In da a sati kana iya darasi biyu, to yanzu ba ko ɗaya. Kaga ba ci nasara ba. Da haka a shari'a, kamar yadda malamai suke cewa, in zaka gai gaskiya sai ka kalli ababe biyu. Na ɗaya, abinda zaka gayin gaskiya ce ko ba gaskiya ba? Qur'ani ya tabbatar da cewa gaskiya ce, ko sunna ta tabbatar da cewa gaskiya ce? Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, in ka gai gaskiya, mi zai biyo bayan gayinta? Ɓanna ce ko alheri? Gaskiyar da za ka faɗi wadda za ta aihi ɓannar da ake ciki, to ba alkhairin ka gaye ta. Shi yasa malaman sunna suna da abin da suke kira fiqhu al'amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Umurni da alheri da hani da sharri yana da fiqhu, sai ka iya shi. Eh, sai ka iya shi. Sheikhul Islam wata rana lokacin Tatar, ana fama da Tatar, aka zo aka ga waɗansu musulmai mashaya, ƴan ƙwaya da caca da sauransu. Sai waɗansu yan zai suka ce: "A to, tunda jihadi za a fara da waɗannan mana." Ya ce musu: "Kunga, ku shafa musu lahiya, don waɗannan alal aƙalla musulmai ne, fasikanci ne suke, mu ma da waɗancan kahiran."
To kaga da an diran musu ta yi su ce okay, su ma da an musulman ba su tsira ba, to kenan Tatar gaskiya suke, sai su je su bi Tatar. Kaga sai ya zamanto an yi me? An yi barna. To da yawa wani lokaci zaka ga matasan nan masu zahi suna afka ma irin waɗannan ababen. Wani lokaci ma mutum ya ɗau zahi kan abin da baya da ma tabbas a kan shi. Kai huɗu ba awa ɗaya kana tsahi, shikenan ya kai interpelan ka a gaban komisar, a komisariya ko kuma gaban 'yan sanda, aka ce duk bayanin nan da kai ina hujja? Ce to wallahi ni ma dai haka na shi an ce. Za ta hidda ka a nan? Ka yi kwanka da kaza, ka yi kwanka da zakara, an fahimta? Sannan kwan ita ce gaskiya ai da za ka yi da zakaran ko, to ya zamanto ka gaye ta a lokacin da ya dace. In baka gaye ta a lokacin da ya dace, wani lokaci ɓanna take aihuwa. An fahimci wannan? Babul insati lil ulama, babin da ke nuna mutum yayi shiru lokacin da malamai suke karantarwa, suke bayani, ka saurare su. قال حدثنا حجاج قال حدثنا شعبة قال أخبرني علي بن مدرك عن أبي زرعة عن جرير أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له في حجة الوداع: استنصت الناس، فقال: لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. Bukhari ya ce malamin su Hajjaj ibn Minhal ya ba su labari, qala ya ce haddathana Shu'ba, ya ce Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti ya ba su labari, qala shi kuma ya ce akhbarani Ali ibn Mudrik, shi kuma ya ce an Abi Zur'a, daga Abu Zur'a, Abu Zur'a ibn Amr, wanda sunan shi shine Harim. Shi kuma yana riwaya an Jarir, daga Jarir dan Abdullahi al-Bajali, wanda kaka ne ga shi Abu Zur'a ɗin nan. Anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala lahu fi hajjatil wada', annabi alaihi salatu wassalam ya gaya ma shi Jarir a cikin hajjin da annabi ya na bankwana alaihi salatu wassalam, ya ce istawsitin nasa, ka sa mutane su yi shuru. Wato ya wakilta shi ce je ka sa mutane su yi shuru, tunda ana ta hira, ana ta kai da komowa da hada-hada. Bayan mutane sun yi shiru, fa qala, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce la tarji'u ba'di kuffara, a bayana kada ku zama kahirai, wato kar ku ɗauki ɗabi'un kahirai a bayana. Yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sauran ku su dawo suna sare wuyan saura, wato suna yaƙar junansu. Wato wannan yana karantar da musulmai cewa kada musulmai su rinka yaƙar junansu, su rinka zubar da jininsu, dan asali wannan ɗabi'a ce ta kahirai, ba ɗabi'a ba ce ta musulmai. To Bukhari ya kawo wannan hadisi ne a wannan babin saboda annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma Jarir istawsitin nasa, ka sa mutane su yi shiru. Wannan sai nuna cewa a duk inda aka zo za a yi bayani na ilimi, to wanda za a yi bayanin sai a yi shiru a saurare shi. Babu ma yustahabbu lil alimi idza su'ila ayyu shay ayyun nasi a'lamu fayakilu al ilma ila Allah. Babin da yake nuna ana so ga malami idan an tambaye shi ayyun nasi a'lamu, a duniyarka, a zamaninka, wane ne kowa ilimi? To abin da ake so gare ka, fayakilu ilma ila Allah, kamar yadda ilimin ga Allah, ka ce Allahu a'lam. An fahimta? Wato saboda wani lokaci akwai wanda yana da ilimin a bayyane yake, akwai wanda kuma ya ɗara wanda ya bayyana, sai dai ba a san shi ba. Waɗannan ababe biyu ne wanda ba tare suke ba. Ilimi daban, shuhura daban. Shuhura shine ka shahara a sanka. Wani zai iya shahara amma kuma yana da ilimi mai yawa, wani kuma ba zai shahara ɗin ba kuma yana da ilimi mai yawa. Dan magabata ma gudun shuhura suke, a san ka ɗin nan ko'ina, magabata gudun shi suke. Wannan Hurmuz, malami al'imamu Malik, da ya karantar da al'imamu Malik, haɗa shi sai da ya sa shi rantsuwa cewa in ka zo kana bayanin ilimi ba za ka shingina ilimi gare ni ba. Karatu dai kake so, eh to ga karatun, amma kar ka kira sunan nan ka zo bayar da shi, dan baya so a san shi, baya so a san shi. Amma kaga yanzu mutane kuma har biya suke dan a san su. Haka ne ko ba haka ba? Wani ma in aka ce ga wani taro da za a wanda zai bayyana, to ko cin hanci yana iya bayarwa dan a ɗora shi a cikin taro. To so da yawa kuma ko idan aka san ka sosai, sanin ne yana cutar da kai wani lokaci. Ko a unguwar ya zama to idan kowa na gare ka, to ba komai kake ka zauna lahiya. Matarka wannan da zaka yi to ka kama hannunta, halal ɗinka ce, wani sai ka kai ina mala ina riƙe hannun mace bisa hanya.
Ba fa matar ina shi ina riƙe hannun mace, matar ka ce fa, ma sai kama abun a karkace yake, tare da cewa wani zai iya kama wanda ba muharrama shi ba ɗauki shi komai ba. Da haka shuhura da yawa muna son ta ne, amma tana cutar da mutane. Sai ya zamanto an kuntata maka rayuwa. Akwai waɗanda shuhurarsu ta kai inda kasuwa ba su isa su je kasuwa ba, gidan mai bai isa ya je gidan mai ba, saboda duk inda ya zo, to inda ya kamata ya minti 10 saboda buƙata ya hita, to zai iya kwashe awa guda. Na haka sai dai ya rinka rawani ko ya rufe fuska don ya je ya bukatun shi. Kaga wannan me daɗin wannan rayuwa? Wanda su kuma matasa da yawa irin wannan ne suke so. Mutum so yake ya shahara a san shi saboda mai 'yan mata su so shi. Kasan mata suna son mutumin da ya shahara, ita dai a ce dai wannan mijinta ne ko wannan saurayinta ne. Alhali wani lokaci shuhurar nan ba ta da wani alkhairi, wani lokaci cutar da kai take. Me kake tsammani? Kwanan baya na ga wani malami wanda ya zo wa'azi, ya hito a motar ma ya gagara. Wallahi ya ban tausayi. Tausayin da na bashi, tausayin da ya bani shine ganin nake irin wannan yanayin in ka samu kanka a ciki, shedan duk yadda zai yi sai ka fama da shi a babin ikhlasi. Kai ne ake so a gani mutane miliyan sun ta'u. Akwai malaman da suka zuwa istad suke wa'azi a waɗansu ƙasashen, amma sai a wayi gari istad ɗin babu wuri saboda yawan cunkoso da jama'a. Kana cewa innal hamdalillah, duk sai ka shuri ya barki Allahu akbar. To shi kuma shedan yana nan, madalla, ce ka ji ka ko ai ba irin ka a duniya, duk kai ne ake kallo, kai ne ake jira ana in ka ce ma ba ka yi wacewa za a yi. To kaga wannan wani sabon jihadi ya kama ka na kokowa da ikhlasi. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Qala haddathana Abdullah ibn Muhammad, ya ce Abdullah ibn Muhammad ya ba su labari. Qala ya ce haddathana Sufyan, ya ce malam Sufyan ibn Uyayna ya ba su labari. Qala ya ce haddathana Amr, ya ce Amr ibn Dinar al-Makki ya ba su labari. Qala ya ce akhbarani Sa'id ibn Jubair, ya ce Sa'id ibn Jubair ya ba su labari, ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi ibn Abbas, wanda a babin ilimin halal da haram ba wanda ya kai ilimin shi a cikin ɗaliban Abdullahi ibn Abbas. Malami ne masani fiqihu, masani hadisi, masani tafsiri. Qala ya ce qultu li ibn Abbas, ya ce ma Abdullahi ibn Abbas, inna Nawfan albikaliya, ya ce wannan bawan Allah da ake ce ma Nauf ibn Fadala albikali, yaz'um, yana raya cewa anna Musa alaihi salatu wassalam, cewa shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam wanda Allah ya ba da labarin shi a cikin suratul Kahfi tare da Khadir, laysa bi Musa bani Isra'ila, ba shine Annabi Musa da Allah ya aika ma banu Isra'ila ba, inna ma huwa Musan akhar, haka yake a waɗansu riwayoyi, Musan akhar, ko kuma inna ma huwa Musa akhar, wani Musa ne na daban. Faqala sai Abdullahi bin Abbas ya ce kadhaba aduwullah, maki Allah ƙarya yake. Me yasa Abdullahi ya ga wannan? Na fi halatil ghadab ne, a cikin hushi ne. Kamar Abdullahi bin Abbas ya ji zahin wannan mas'ala ne. Da haka da wannan malamai ke cewa wani lokaci malami yakan iya yin magana wadda hushi ke ɗaukar shi ya yi ta. Wani lokaci ya kai wani abin ranka ya ɓaci, za a ji kana waɗansu maganganu masu zahi, wanda yake gehe sai yana tambayar kashi, to wai me ya faru wannan zahin? Shi kun bai san lokacin da hayaƙi na hita a kunne da ya gan shi a kunnuwanka, saboda kana ganin wani hadari ya tunkaro al'umma. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam lokacin yana wa'azi, kai ka ce labari ne yake bayarwa cewa ga mayaka nan ta yi. Wani lokaci idanu sukan yi ja, huskar shi ta canza, ya daga muryar shi. To Annabi alaihi salatu wassalam yakan irin wannan hushi. Abdullahi bin Abbas da ya ga cewa ga abu ne cikin Qur'ani, sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da labarin shi, kawai wani ya ce ba Annabi Musa ba ne, to wannan sai mishi zahi, cikin hushi sai ya ce maƙiyi Allah ƙarya yake. To kaga lafazin maƙiyi Allah furta shi akan musulmi asali kuskure ne, ya asali kuskure ne, saboda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kada wani ya ce ma dan uwan shi daga cikin ku, kada ya ce mai ya adu wallah, ya maƙiyi Allah. To amma wannan ababin kishi na addini Abdullahi bin Abbas yayi wannan. Da haka sai malamai sai su ba mutum uzuri cikin irin wannan hali din, musamman mutum wanda ba irin wannan ba ne salon shi. Eh, wanda ba irin wannan ba ne salon shi, musamman an san da cewa a wannan dai kam akwai abin da ya kai wani ya wannan maganar, ba ɗabi'ar shi bace.
Shi ne sai Abdullahi bin Abbas ya ce haddathana Ubay ibn Ka'ab, yana so ya rusa maganar tashi kenan. Sai ya ce ga hadisi Ubay dan Ka'ab ya karantar da mu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qal, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa qama Musa annabiyyu, Musa wanda yake annabin nan ya tashi a cikin mutane sallallahu alaihi wasallam, khatiban fi bani Isra'il, ya miƙe yana mai wa'azi cikin bani Isra'ila. Fasu'ila, sai aka tambaye shi, ayyun nasi a'lamu, wai daga cikin mutane wane ne kowa ilimi a yanzu? Fa qala, sai Annabi Musa ya ce ana a'lamu, ya ce shine kowa ilimi. Ka dubi, annabi ne daga cikin annabawan Allah, cikin ulul azmi minar rusul, cikin annabawan gaba ɗaya biyar din da suka ɗara duk sauran, Musa yana cikin su alaihi salatu wassalam. Da haka sai ga cewa a yanzu shine kalimullah, shine mai attaura, shine wanda Allah ya ma kaza, ya mai kaza, ya mai kaza. Da haka ce ana a'lamu, ni ne na kowa ilimi. Faqala, sai annabi ya ce, afwan, ya ce faqala ana a'lamu, fa'ataba Allahu alaihi, sai Allah ya aibata mishi wannan abun ne. Ya ce a Annabi Musa, wannan ai bai yi ba, dori ka mayar da ilimin ga Allah, ka ce Allahu a'lam, tunda ba duk mahimmanci ba ne ka sani, akwai wani yana nan da shi buhu buhu amma baka san da shi ba. Idh lam yarud al-ilma ilayhi, sai Allah ya aibata mishi wannan saboda bai mayar da ilimin ga Allah ba. Fa auha Allahu ilayhi, sai Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Musa cewa anna abdan min ibadi, akwai wani bawa daga cikin bayina, bi majma'il bahrain, yana a mahadar tekun nan guda biyu, huwa a'lamu minka, ya hika ilimi da karatu. Da haka kaga wanda yana karantar da kai, kai da ba ko tabi'i ba, yana karantar da kai mai tawadu, mai yadda kai kasa. Ilimi ya kamata duk lokacin da ka samu ilimi kullum a sami kana ƙara mai da kanka ƙasa, ka daina cika baki. Galibi in ka ga mutum da cika baki, sai Allah ya jarrabe shi. In kuna so ga wannan misali, ku dubi Abdul Jabbar. Ko matattu bai bari ba, balle masu rai. Ce ko Bin Baz, ko Usaimin, ko sai gashi shabab sigar, yan ƙananan yara suka yi ta wasa da shi. Kamar ka saka yar tsana a hannun yaro, yana gumi a cikin AC, yana shan ruwa da hannun hagu. Allah ya ladabtar da shi kenan. Qala, ya ce rabbi wa kaifa bihi, sai Annabi Musa ya ce ya Allah, ya zan yi in isa ga wannan mutumin da kace ya hini ilimi? Faqila lahu, sai aka ce mishi ihmil hutan fi miktalin, ka ɗauki kihi a cikin kwando. Ba ce mai je ka guri kaza ba kai tsaye, a'a, saboda ilimi ai sai an wahala, ba a samun shi arho bugus ko arho bagas, ba hushin ke cewa. Fa idza faqadtahu fa huwa samma, ka ɗauki kihin, in kuka zo inda ya ɓace ma, to a inda ya ɓace ɗin nan yake. Fantalaka, sai Annabi Musa ya je korin wannan mutumin. Fa wantalaka bi fatahu Yusha ibn Nun, sai ya je da yaron shi wanda shine Yusha ibn Nun, wato da zai tafi a wajen neman ilimin sai ya biya da yaron shi. Wa hamala hutan fi miktalin, suka ko ɗauki wannan kihin a cikin kwandon da aka ce su saka shi, hatta kana inda sakhrati, har sai da suka zo a gurin wani dutse. Wada'a ru'usahuma wa nama, sai suka kwantar da kawunan suka yi barci. Suna cikin kwanan nan ko fansallal hutu min al-miktal, sai ko kihin ya tashi ya sada ɗaya hita daga cikin kwandon. Fa akhadha sabilahu fil bahri, sai ko kihin ya kama hanyar shi fil bahri, a cikin teku, saraban, a matsayin hanyar da zai bi, shine maslak. Kihi ne gasashe ko soyayye, kawai sai ya farfado, kuma sai ya kama hanya cikin teku, kuma duk inda ya bi sai wurin ya dare, sai ya zamanto hanya ce da ake iya bi. An fahimci wannan? Wa kana li Musa wa li fatahu, haka ne? Wa kana li Musa, sai wannan ya zamanto ga Annabi Musa, wa fatahu, da kuma wannan yaron da ke tare da shi nashi, ajaban, ya zamanto musu abun mamaki. Kihi ya hita ya kama hanya, kuma abun ya zamanto hanya. Fantalaka baqiyata lailatihima wa yawmihima, sauran ragowan daren su da yinin duk suka yi suna ta tahiya, wato suna tashi daga barci sai Allah ya kawo ta jarraba, shine mantuwa. Kawai sai suka tafi, ina kihin sun manta shi.
Sai da suka yi tahiya ragowar yini da dare. Kaga duk wannan ya nuna maka me? Ilimi sai an wahala. Annabawa kenan, balle kai ayyuhan nasu. Eh, annabawa kenan. Irin wanda za ga mutum ya zo ya kwanta ya miƙe ƙafafu, yalla so yake a kwarara mai ilimin ko a wanke mai tsakkuwa ya sha, kwakwalwar shi ta cika, haka yake so, Allahu a'lam. Sai ga ɗalibi shi ma ke gaya malam ga yadda karatun nan a ƙara, malam ya ce a ƙara. So hadisi biyu ne suka rage. An fahimta? To kaga su sai da suka yi wahala, suka yi tahiya, inda ya kamata su tsaya din wa sun ka gurin, amma Allah ya jarrabe sai suka huce, suka yi tahiyya ini guda da dare guda. Falamma asbaha, lokacin da aka wayi gari, qala Musa li fatahu, sai Annabi Musa ya ce ma wannan yaron nashi, atina ghada'ana, ya ce kai ka muna abincin mu na sahiya, laqad laqina min safarina hadha nasaba, wannan balaguran mun haɗu da wahala a cikin shi. Walam yajid Musa massan min an-nasabi, Annabi Musa alaihi salatu wasalam duk tahiyar da yayi bai ji wata wahala ta shahe shi ba, hatta jawaza al-makan alladhi umira bihi, har sai suka wuce wurin nan da aka ce in ya kawo nan, nan ne za a ga Khadir. Fa qala lahu fatahu, a lokacin ne yaron ya tuno, tunda an ce ka kihin a ci gare. Fa qala lahu fatahu, sai yaron ya ce, ara'aita iz awaina ila as-sakhra, ya ce kaga lokacin da muka kwanta gurin dutsen nan, fa inni nasitu al-huta, wallahi na mance kihin nan. Qala Musa, sai Annabi Musa ya ce, zalika ma kunna nabghi, ai wannan shine abin da muke nema da mu. Eh, idza awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-hut wa ma ansanihu illa ash-shaytan. Ya gashi a gurin ku? Yawwa, wannan cikin ayar kenan, a nuska ta babu shi. Yace ba abin da ya mantar da ni kihin kuma illa ash-shaytanu an azkurahu, sai dai shaydan ne hana in tuna. Kaga annan ya gayi laihin shi kuma ya neman makan shi uzuri a lokaci ɗaya, kuma Annabi Musa ya fahimce shi alaihi salatu wassalam. Da haka wannan yana daga cikin ladubban da zai koya maka, idan mutum ya yi kuskure, ya yadda ya yi kuskure kuma ya gayi uzurin shi, to ka karɓa, ka daina irin wannan nacin tsiyar. Mutum ya yadda ya yi kuskure amma kai ta yaya? Ka san akwai da Allah ya jarrabe su da yaya, in suka fara jawabi ba in kai a ranar da kai wannan lai har ranar ta fara in kun ga barka dai, sai ka ji kama su. Eh, musamman wasu lokaci mutum ya tsufa akwai yaya, in mutum ya tsufa lokaci sai ka yi haƙuri da shi, ba haka ba faɗa. Qala Musa, sai Annabi Musa ya ce, zalika ma kunna nabghi, wannan shine abin da muke nema dama. Fartadda ala atharihima qasasa, suka koma suna bibiyar sawunan su da suka biyo. Falamman tahaya ila sakhrati, lokacin da suka tuke suka iso wurin dutsen nan da suka kwanta, idza rajulun musajjan bi thawbin, sai ga wani mutum lulluɓe da wani tuha, aw qala, ko cewa ya tasajja bi thawbihi, ya sanya rigar shi ya rufe huskar shi. Musa na ganin shi fa sallama, sai Annabi Musa alaihi salatu wasalam mai sallama. Fa qala al-Khadiru, sai Khidir ya ce, wa anna bi ardika salam, ya ce ta ina nake jin sallama a wannan ƙasar? Malamai suka ce ko dai dan saboda wannan mutanen sallamar su ta daban ce, ba ita ce sallamar da aka saba ba, ko kuma garin kahirai ne, da haka yayi mamakin a ce akwai musulmi a cikin gari. Faqala, ya ce ana Musa, ya ce ai ni ne Annabi Musa. Faqala, ya ce Musa bani Isra'il, kana nufin kai ne Musa annabin banu Isra'ila? Qala na'am, ya ce eh. Qala, ya ce hal attabi'uka, ya ce na zo nan gurin ka ne, abin tambayar shine shin wai ina iya binka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, naka ilmantar da ni daga cikin ilimin da Allah ya baka, ka bani shiriya da haske a kai. Kaga in ka zo gurin malam ba ce malam na zo karatu, a'a, ta yi bai karɓan kai, izini ne zaka tambaya, na zo ne a bani dama, akwai yiwuwar a iya karɓa na a matsayin ɗalibi? Ya ce a ba mu da buƙatar ka, ka sani inda kai, shikenan sai ka tasa ƙiyarka kai gaba ko. Qala, ya ce innaka lan tastati'a ma iya sabra, ya ce ba karatun ba ne matsala, amma ina sa ran ba za ka yi haƙuri ba, in karatun nan namu ba ya da sauƙi, ba za ka yi haƙuri ba ya Musa. Ya Musa, inni ala ilmin min ilmi Allah, ni ina kan wani ilimi daga Allah, allamani, wanda ya bani, la ta'lamu anta, wanda kai baka san shi ba. Takhassusin namu ba guda ba ne, ɓangare na daban, ɓangaren ka daban. Wa anta ala ilmin allamaka Allah la a'lamu, kai kuma Allah ya baka irin naka ilimin da ya baka wanda ni ban da shi.
Qala, sai Annabi Musa ya ce, satajiduni insha Allahu sabiran. Yace insha Allahu zaka same ni mai haƙuri, wala a'si laka amra, ba zan taɓa saba maka wani umarnin da zaka bani ba. Shikenan malam ya yadda ce to mushi. Fantalaka, sai suka tahi. Yamshiyani, suna tahiya, ala sahilil bahri, a gehen teku, bakin ruwan teku. Laisa lahuma safinatun, ba su da jirgin ruwan da za su shiga. Famarrat bihi ma safina, kawai sai ga wani jirgin ruwa ya biyo. Fakallamuhum, sai suka yi musu magana, an yahmiluhuma, cewa su ɗauke su. Fa'urifa al-khadir, suna ganin Khidir sai suka gane shi, suka ce ai wannan annabin Allah ne Khadir. Fa hamaluhuma bi ghairi naulin, sai suka ce a to tunda haka ne ma su shiga, ba sai sun biya ko dala ba, an yahe musu kuɗin. Suna nan, faja usfurun, sai ga wani tsuntsu ya zo, fa waqa ala harfi as-safina, sai ya zo ya hwaɗi, wato ya zo ya sauka a gehen wannan kwale-kwalen jirgin ruwa. Fa naqara naqratan aw naqratayn fil bahr, ya tsoma bakin shi so ɗaya ko tsomawa biyu a cikin teku. Fa qala al-khadir, daga nan an fara karatu kenan. Yana ganin tsuntsun ya sauko ya tsoma baki so ɗaya ko so biyu, sai Khidir ya ce ya Musa, ya ce ya Annabi Musa, ma naqasa ilmi wa ilmuka min ilmi Allah illa ka naqrati hadha al-usfuri fil bahr. Da nawa ilimin da naka duk an game su, ba abin da za su rage a ilimin Allah sai dai kamar abin da wannan tsuntsun ya ɗiba cikin wannan teku. Wato yana so ya ce ma utitu min al-ilmi illa qalila, kaɗan, duk ilimin da gare kaɗan kaɗan ne. Faqala al-Khadir, sai ya ce ya Musa, afwan, fa'amada al-Khadir ila lawhin min alwahi safina. Ana tahe sai Khidir ya tashi, sai ya nuhi wani katako daga cikin katakin nan wannan jirgin ruwa, fa naza'ahu, kai sai ya cire shi. Fa qala Musa, sai Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya ce qaumun hamaluna bi ghairi nawlin. Iko Allah, mutane su ɗauke mu a jirgin ruwansu, ko dala ba su amsa ba saboda karamci. Fa amatta ila safinatihim, kawai sai ka miji jirgin ruwansu, fa kharaqtaha, kawai sai ka keta ta, litughriqa ahlaha, dan ma ka ritsar da mutane. Qala, ya ce ba Annabi Musa, alam aqul innaka lan tastati'a ma iya sabra? Yace Musa, na gaya ma ba za ka yi haƙuri tare da ni ba. Qala, ya ce la tu'akhidhni bima nasitu. Yace malam, kai haƙuri, wannan dai kam na manta ne, kar ka kama ni da mantuwar da na yi. Fa kanat ula min Musa nisyanan, sai ya zamanto wannan magana ta farko da Annabi Musa ya yi mai, wannan kan mantuwa ne, ya manta da yarjejeniyar da suka yi. Da haka fantalaka, aka ci gaba da tahiya. Fa idza ghulamun yal'abu ma'al ghilman, kawai sai ga wani ɗan yaro matashi yana wasa tare da yara. Fa akhadha al-khadir bi ra'sihi min a'lahu, sai ko Khidir ya kama kanshi ta sama, faqtala'a ra'sahu bi yadi, ya cire kan da hannun shi. Kaga annabi ne, ƙarfin shi ba ɗaya ba ne da sauran mutane. Fa qala Musa, ya ce aqatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafs, haka sidda ba laihin yau balle na jiya, ka kashe rai kuma ran zakiya tsalkakakke, bi ghairi nafsin, kun ba kisa yayi ba. Ce kai, wannan abun naka ka zo da lamari mai girma. Kala, sai ce alam aqul laka, sai ya ƙara kalmar laka. A can ba ce alam aqul innaka. To yanzu tunda magana ta ƙara nauyi, shin wai kai ban gaya maka cewa ba lan tastati'a ma iya sabra, ba za ka yi haƙuri tare da ni ba? Qala Ibn Uyayna, Malam Sufyan ibn Uyayna da ke rawaito hadisi ya ce wa hadha awkad, ita wannan jumla ta hita baya ƙarfi. Alam aqul laka, alam aqul innaka, alam aqul laka innaka, ta hi ƙarfi. Fantalaqa, asli sai ya bashi uzuri cewa in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, in na sake maka tambaya bayan wannan to shikenan kar ka yadda mu sake ci gaba a tahiyar. Fantalaka, suka tahi, hatta ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha, sai da suka zo a wani gari suka nemi mutanen garin su ba su abincin da za su ci. Fa abau an yudayyifuhuma, saboda tsananin rowar mutanen garin nan, masauki ma na bako suka ki ba su. Suka ce nan garin bako ba da gurin zama, ba za mu ba ku masauki ba, ba za mu ba ku abinci ba. An musu wannan, fawajada fiha jidaran, suna tahiya cikin garin kuma sai suka ga wata katanga, yuridu an yanqadda, katangar tana son ta kwaɗi. Qala al-Khadir biyadi, qala al-Khadir biyadihi fa aqamahu. Al-Khadir sai yayi alama da hannun shi, Fa aqamahu, sai ya tsayar da ita. Qala Musa, sai Annabi Musa ya ce, law shi'ta lattakhadhta alaihi ajra. Kaga kai ma an kaga dama sai ka karɓi sakamako kan wannan. Mutanen da sun ki baka masauki, sun ki baka abinci, ka gyara musu katanga, in ka ga dama kai ma sai ka amshi biya akan wannan. Qala, ya ce ma Annabi Musa, hadha firaqu baini wa bainika, daga nan za mu rabu mu da kai, neman ilimin ka ya kare. To amma sai da ya mishi bayani ai, ya ce kaga wannan jirgin ruwan da na fasa a gaban inda muke tahiya, wani sarki ya akwai azzalumi, wanda shi wannan sarki inda ya ga sabuwar kwale-kwale, sabon jirgi, to ƙwace shi yake. Kenan da ya illata jirgin, da sarkin ya ga zai ce kai wannan tsoho ne, katakin nan shi ma saura sun balle, ba ni da buƙatar shi. Kenan kaga shi hasuli ma gyara musu yayi. An gane? Yace wannan yaron da kake gani shi kuma yaro ne wanda idan ya taso ya girma zai iya zamantowa dalilin da zai zamantowa sanadiyar riddar iyayen shi, zai iya bata musu addini. Da haka da ya girma ya sa su yi ridda, ƙara shi a kashe shi, su kuma addinin su ya tabbata. Yace sannan kuma wannan katangar da na tayar asulinta ta waɗansu marayu ne wanda babansu mutumin kirki ne. To da ya zo mutuwa bai samu wanda zai ba amana wanda ya yarda da shi ba, sai ya yi gini, sai ya sa dukiyar shi ta gado, sai ya sa ta a ciki, sai ya gini kanta, sai ya roƙi Allah ya tsare dukiyar nan sai yaran nan sun girma su samu gadonsu. To shi ne shi kuma Khadir da ya zo biyowa, sai Allah ya mai wahayin cewa wannan katangar ta kusa faɗa, ya tada ta. To kaga wannan ya nuna maka cewa a matsayinka na ɗalibin ilimi, ko dai ilimi na addini, ko ilimi na zamani, ko ilimi na koyon sana'a da kasuwanci, wani lokaci mai gidanka ko malaminka yana iya wani abin da kai baka fahimce shi ba. To sai ka bi a hankali, sai a ƙara ma ilimi me yasa akai. Amma an ka bi da faɗa, sai ce hadha firaqu baini wa bainika, nan za mu rabu, ka je can ka ci gaba da abin da za ka yi, shi kuma ya ci gaba da abin da za yi. Amma shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam ba yi wannan ba ne a babin taurin kai ko kuma abin da ya kama da wannan, wa inna ma Allah ya yi wannan ne dan ya nuna muna darussa a ciki. Qala annabi alaihi salatu wassalam, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce yarhamullahu Musa, ya ce Allah ya ji kan Annabi Musa, lawadidna, mu mun guraci, law sabara, da ina ma dai a ce yayi haƙuri ya ci gaba da bin Khadir, hatta yuqassa alaina min amrihima, har a ba mu labari mai yawa game da lamarinsu. قال محمد بن يوسف حدثنا به علي بن خشرم قال حدثنا سفيان بن عيينة بطوله. محمد بن يوسف yake cewa Aliyu dan Khashram ya ba su labari game da wannan hadisin da tulihi, da tsawon nan nashi tun daga farko har ƙarshe kenan. A nan ya kamata mu kwana, ina ganin lokaci yayi ko. Hada wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in.